Masu sauraro, za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci game da irin muhimman sanarwa akan ganin watan aje watan azumin Ramadana, wanda ƙasashe da dama suka yi duba a yau Laraba domin tabbacin cewa shin za a yi azumi gobe ne ko kuma a'a, za a ci sallah gobe ne ko kuma a'a, sallah dai sai ranar Juma'a. Isa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin muhimman sanarwa da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci akan duba ganin jinjirin watan da aka yi na azumin watan Ramadana na shekara ta 2026. Amma masu sauraro, kafin da ya muka ga sako muku cikakkun rahotanni game da 'yan takaitaccen sanarwar, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tattawa mai albarka mai suna Gido 24 TV, da dai muso da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin kai tsaye. Dai bari mu fara da ƙasar Saudiya, ƙasar da dubannin musulmai suka fi sanya rai, kuma kazalika ƙasar da dubannin musulmai suka fi dogara da su. A halin da ake ciki dai, masanin ilimin falaki na ƙasar Saudiya, wato Abdullahi Al-Kudair, wanda ya jagoranci duba watan Shawwal a yankin Sudair, yayin da ɗayan masanin falaki wadda ya kira da suna Mutayyib Albarshi, wanda shi kuma ya jagoranci duba ganin watan a yankin Tumair. A hukumance ƙasar Saudiya ta sanar da cewa ya tabbata za yi azumi 30 cicif, wato dai ta tabbata dai azumin shekara ta 2026 za a cike shi ne ya zama 30. Ta dai tabbata ba Alhamis ba ne sallah, ta tabbata dai za a gudanar da sallah ne zuwa ranar Juma'a, wato wanda zai daidai da 20 ga watan uku na shekara ta 2026, kamar yadda ƙasar ta Saudiya ta sanar a hukumance akan cewa a yau Laraba ƙasar ta Saudiya ba a ga jinjirin watan ajiye watan azumin Ramadana na shekara ta 2026 ba, wanda ta tabbata kenan ba gobe Alhamis za a yi sallah ba, ya tabbata a ranar Juma'a za a gudanar da sallah, kamar yadda ƙasar ta Saudiya ta bayyana, sakamakon irin hazo da kuma irin hadari da ya lulluɓe wasu sassan ƙasar ta Saudiya, wanda ake sa ran ma cewa tabbas za a iya ruwa kamar da bakin ƙwarya a cikin ƙasar ta Saudiya, sakamakon hadari da ya lulluɓe wasu sassan ƙasar, wanda ya tabbatar da cewa ba a ga ƙaramin jinjirin watan ajiye watan azumi ba, inda ya tabbata dai azumi sai ranar Juma'a, wanda za a gudanar da salloli guda biyu kenan, ga sallan Idi ga kuma sallar Juma'a. Muna fatan Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu yi sallah cikin ƙoshin lafiya, Allah ya karɓi ibadun wannan watan azumi, kuma muna roƙon Allah da Allah ya karɓi addu'o'i game da roƙon da muka yi zuwa gare shi. Sai dai kuma bayan ƙasar ta Saudiya da ta yi duba, inda kuma ta tabbatar da a hukumance akan cewa ba a ga jinjirin watan azumin Ramadana ba a ranar Laraba, wato 18 ga watan uku na shekara ta 2026. Akwai wasu ƙasashe kuma a sauran ƙasashen duniya da su kuma suka yi duba, inda suka tabbatar da cewa za a gudanar da sallar Juma'a a ranar Alhamis. Sai dai kuma wasu ƙasashe, ƙasar Turkiyya, su ma dai sun bayyana akan cewa ba a ga jinjirin watan azumi ba, haka zalika a ƙasar Morocco da dai sauran wasu ƙasashe. Ya sa masu sauraro muke so da ku ci gaba da bibiyan wannan tattawa mai albarka. Kana dai zuwa an jima kaɗan za mu sanar muku da sanarwa a hukumance kai tsaye a ƙasar ta Najeriya da kuma Nijar akan sanarwar shin an ga wata a ƙasar ko kuma a'a. Amma dai a halin da ake ciki dai, da misalin ƙarfe 4:35 ƙasar ta Saudiya ta sanar a hukumance akan cewa ba a ga jinjirin watan ajiye watan azumin Ramadana na shekara ta 2026 ba, wanda kuma zai yi wuya sauran ƙasashe masu sanar da cewa za yin azumi, za yin sallah a gobe Alhamis, duba da irin yadda ƙasashe da dama sun ta'allaka ne akan irin abubuwan da Saudiya ta gani, domin matuƙar idan ba ga wata a Saudiya ba, yana wuya kaga sauran ƙasashe an ga wata, musamman ma dai a yankunan Afirka. Kana dai zuwa an jima dai muna sauraro kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya a hukumance da kuma Nijar, Kamaru da Chadi da dai sauran wasu ƙasashe na Afirka. Sai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka, sannan da ci gaba da danna mana subscribe da kuma ci gaba da danna mana ƙararrawan sanarwa, domin shine zai sanar da ku rahotanni da zarar idan mun ɗaura. Zuwa an jima da misalin ƙarfe 7 insha Allahu za mu kawo muku sanarwa kai tsaye daga sauran ƙasashen yankin Afirka, kamar yadda muka kawo muku a yanzu a kai tsaye daga can ƙasar ta Saudiya, wanda a halin da ake ciki dai Saudiya sun riga da sun sha ruwa, duba da irin an samu ana samu akwai bambancin lokuta tsakanin ƙasar Saudiya da kuma ƙasashen Afirka.
Dai ta tabbata dai azumi ya riga da ya zo gangara, ko kuma mu ce azumi da ya riga da ya zo ƙarshe. Domin a yau Laraba idan aka gudanar da azumi gobe, wanda ya tabbata kenan an gudanar da azumi 30 cicif a wannan shekara ta 2026. Duba da irin yadda wasu musulmai suke ta riɗe-riɗin cewa za a iya ganin watan azumi a ranar Laraba, wasu kuma suke ganin cewa ba fa lallai ba ne. To a yanzu dai ƙasashe da dama sun tabbatar da cewa ba a ga watan azumi a yau Laraba ba, wanda ta tabbata kenan a gobe Alhamis ya zama wa musulman duniya dole kowa ya ci gaba da azumi. Amma akwai wasu tsirarun ƙasashe da suka ayyana an ga wata a wa'incan ƙasashe. Sai dai kuma yawancin sanarwar ganin watan yana ta'allaka ne akan kowace ƙasa. Kusan kowace ƙasa dai tana amfani ne da irin hukuncin da mahukunta na ƙasar tasa suka sanar. A yanzu dai halin da ke cikin, mahukuntan ƙasar Saudiyya sun dai tabbatar da cewa ba a ga watan a yau Laraba ba, inda ya tabbata dole a ƙasar Saudiyya gobe Alhamis za a tashi da azumi, inda ta tabbata kenan za a gudanar da sallah a ranar Juma'a. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka amshi ibadunmu, Allah ka amshi addu'o'inmu, Allah ka amshi roƙonmu, Allah ka biya mana buƙatunmu da muka roƙe ka, Allah ka biya mana buƙatunmu da muka roƙe ka. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka sa idan a cikin ibadun da muka gabatar akwai kurakurai, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka karɓi ibadunmu. Allah muna tuba, muna tawassali a gare ka. Allah kai ne maji roƙon bayi, Allah ka amshi ibadunmu, Allah ka amshi roƙonmu, Allah ka biya mana buƙatun da muka roƙe ka. Allah ka tabbatar da alkhairi da kwanciyar hankula a rayukanmu. Allah ka sada mu da rahamar ka. Allah ka ci gaba da iya mana da iyawarka. Ɗaukacin al'ummar musulman duniya ne dai suka gudanar da azumi, inda dabbanni ko kuma mu ce biliyoyin mutane ne a cikin duniya suka ɗauki azumi, inda kowannensu yake sa ran za a ajiye azumi a ranar 20, za a gudanar da wato sallah a ranar Juma'a. Al'umma da dama ne dai, wasu da dama ne suke ci gaba da kuka akan yadda ake ban kwana da wannan wata mai albarka, watan da ba fa lallai ba ne ta sake dawowa wasu suna raye, waɗanda suka iske wannan wata na shekara ta 2026, wani watan na shekara ta 2027. Ba lallai ba ne wasu su iski watan Ramadana na shekara ta 2027. Wasu za su iske shi ne a cikin kabari, wasu za su iske shi ne a kan gadon asibiti, wasu za su iske shi ne ba lafiya, wasu za su iske shi ne cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Kowane ɗan adam da irin ƙaddarar da Allah ya tsara masa. Muna roƙon Allah da Allah ya kare mu daga shirin munanan ƙaddarori. Muna roƙon Allah da Allah ya iya mana da iyawarsa don alfarman wannan wata mai albarka. Tabbas watan azumi, duk wani musulmi a duniya dole zai ji takaicin ƙarewan watan azumi, domin muna ban kwana ne da wata mai albarka, watan da ba mu da tabbas za ta iya ƙara riskan mu. Shi yasa ake so ɗan uwa a kullum mu dinga tuna mutuwa, mu dinga sa a ranmu cewa mutuwa za ta yi iskan mu a koda yaushe, domin wannan wata mai albarka mun fita daga cikinta, ba mu da tabbacin cewa wata watan mai albarka na wani shekaran zai sake riskan mu. Shi yasa ake son duk abin da mutum zai yi ya dinga tuna akwai mutuwa. In babu mutuwa akwai tsufa, musamman ma mutuwar, domin ita ce babban abin tsoro. Saboda a yau in aka waye gari aka ce baka nan, shin me ka tanadar? Ka riga da ka tafi kenan. Daidai na minti ɗaya ko kuma na sakwanni ɗaya ba za a baka dama ka dawo duniya ka gyara wasu kurakuranka ba. Shi yasa muke so ƴan uwa kullum mu dinga hankalta, mu dinga hankalta, mu dinga hankalta. Allah ya sa.